Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, kalifan malam ɗin na farko a Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir Hafizahullah. Kamar yadda ake gani dai, bayan fitan wa'incan manyan baƙi, yanzu ma mun sake yin manyan baƙi wanda suka taho daga nesa ƙwarai, wato Gombawa ɗiban sunna, wanda sun shigo suna wannan gida su ma domin gabatar da gaisuwar sallah kamar inda shari'a ta tsara a bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka akwai Ansaru Sunna wanda su ma sun taho suna nan a wannan wuri domin su gabatar da gaisuwar sallah. Sannan kuma akwai jagorori wanda suke lura da harkar lafiya, wato ƙungiyar da ake cewa Red Cross, su ma sun shigo suna nan a wannan wuri. Muna fata abubuwan da za mu ji don wannan gaisuwar sallah, Allah ya taimake mu. Kamar yadda manyan baƙi suka taho, akwai waɗanda suke taya malam karɓan wannan gaisuwa ta sallah. Bayan shi shugabanmu, jagoranmu, babanmu a cikin addinin Musulunci, akwai shi mataimakin shugaban majalisar malamai, wato sakataren majalisar malamai na jihar Plateau, Ustaz Tamimu Aliyu, yana cikin masu taya malam karɓan wannan gaisuwa ta sallah. Bayan shi akwai Hafiz Aminu Yusuf, jami'i mai lura da harkar karatun Alkur'ani mai girma da ƙarawa juna sani, kuma ɗaya daga cikin alarammomin malam, Hafiz Aminu Yusuf No, yana nan a kujerarsa. Akwai mataimakin sakataren gudanarwa na jihar Plateau, wato Malam Ibrahim Gunda, wanda shi ma yana cikin masu malam karɓan wannan gaisuwa ta sallah. Kusa da shi akwai babban jami'i da yake lura da harka da ta shafi turanci, wato desk officer, Dr. Muhammad Muktar Adam, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi, kamar yadda ake gani, akwai ɗaya daga cikin sakatarorin malam, wato sakatare mai lura da hulɗa da jama'a, PRO, Alhaji Usman Ladan Mereke, shi ma yana nan akan kujerarsa. Idan na dawo nan gefen malam, akwai daraktan makarantun Asabar da Lahadi na ƙasa kuma shugaban majalisar malamai na wannan reshe na masallacin Idi, Malam Muhammadu Imam, shi ma yana cikin masu malam karɓan wannan gaisuwa ta sallah. Idan na dawo kuma nan, akwai ɗaya daga cikin sakatarorin malam, wato Malam Shehu Bako Juwara, wanda babban jami'i ne a NBAIS, wato Board of Arabic and Islamic Study, wanda yake kuma mai lura da dukkan harkar jarrabawa ta ƙasa, examination officer, Malam Shehu Bako Juwara. Sannan kamar yadda aka sani kuma akwai shi ma'aji na ƙasa wanda yake mai amana, shugaban ma'aikata na ofishin malam, Hafiz Bala Yusuf Idris, shi ma yana nan akan kujerarsa. Akwai shi babban darekta wanda yake lura da wannan tasha mai albarka, wato ta Irshad, MD Malam Salihu Sakaba, wanda akan ji muryarsa, shi baya fitowa a fili, yakan ce Al Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka. Sannan kuma akwai manyan jagorori wayanda suka shafi wato majalisar agaji da jami'an tsaro na hukuma, saboda an yi wannan zama lafiya an tashi lafiya, wanda duk suna nan a nan cikinmu. Muna fata Allah ya taimaki malam cikin bayanin da za a yi. To, kamar yadda aka sani, lokacin kaɗan ne kuma lokaci ne wanda ya zamanto cewa na wato takaitacce, dan duka ana kan hanya ne, kuma mun ji an ce ga ma yayin gwambaɗin ko ƙannai suna tafe akan hanya. Alaga ta malam, jihar Bauchi tana nan ta taho ita ma. To, zan nemi izinin malam ko in fara ba shi shugaban malamai na jihar Gombe dan ya fara gabatarwa. Allah ya taimaki malam, ko kuma wani wanda zai gabata.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta magabatan mu, iyayenmu da kakanni, mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris tare da malamansa, duk muna roƙon Allah ya gafarta musu. Sannan jagoran mu, uba a gare mu, wanda yanzu muke gabansa a wannan gida namu, kuma kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kariya, tare da dukkan masu taimaka maka a dukkan majalisu da kuma dukkan matakai. Abin da ya sa aka gana miƙe saboda wata 'yar larura da ta faru, shi sakatarenmu na watsa labarai yana kan hanya kuma motarsu ta ɓaci a karmakallahu. Yawa, ba ni ne na saba gabatarwa ba, kuma ba ni ne ba aiki na bane, amma dai sai a yi haƙuri da yadda kalmomin za su kasance.
To kafin nan, abu na farko, akarmakalla, zan fara gabatar da wayanda muke tare da su, wanda muka rako, wato shi jagoranmu na jihar Gombe. Wato daga farko akwai shi jagoran da kansa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Tare da shi akwai mataimakinsa na ɗaya, Sheikh Bashir Umar Kashere. Mataimakinsa na biyu yana cikin waɗanda jarabawa nan ta faru, motarsu ta ɓaci akan hanya, akarmakallahu. Sannan muna tare da shugaban majalisar masallatai na ƙasa, shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, akarmakallahu, Sheikh Adamu Muhammad Girbo. Idan muka koma ta wancan ɓangare, akarmakallahu, akwai shugabanmu na admin na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya. Muna tare da zakakurin ɗan agaji, ɗan boko, malami, Professor Sani Sa'idu. Muna tare da shugaban kwamitin wa'azin rugage da karkara, Ustaz Husaini Muhammad Mai Kolmani. Muna tare da ma'ajinmu na ƙungiya na jihar Gombe, amanan shugaban majalisar malamai, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa. Akarmakalla, muna tare da shugaban majalisar malamai na Gombe ta Kudu, Ustaz Muhammad Sani Muhammad. Muna tare da sakatarenmu na kuɗi na jihar Gombe, Alhaji Abubakar Birman Shinga. Sannan muna tare da mutane daban-daban dai, ga sunan su shugaban kwamitin masallatanmu na jiha, wato Ustaz Muhammad Khamis. Sannan muna tare da mataimakin sakatarenmu na admin, Ustaz Muhammad Khamis Ya'u, janar sakatare. Muna tare da mataimakin PRO, Malam Abdulmumin Jibrin. Wato, to akarmakallahu, bisa takaitawa, yawa, muna tare da daraktan agaji na jiha, tare da mataimakinsa da sauran shugabannin wannan runduna ta agaji ɗin, yawa, irin su Dr. Inuwa Sa'ad da wayanda suke riƙe da wato na rank na national da dai makamantansu. Akarmakalla, bisa takaitawa, zan miƙa abun magana ga shi jagoran namu, shi Sheikh Hamza Adamu. Sai ni mai magana, akarmakalla, Abubakar Muhammad Puma, sakataren majalisar malamai na jiha.
Sakatare, Allah ya ba da lada. Kamar yadda ya gabatar, kuma yanzu za mu saurari jawabin shi, wato jagoran wannan tafiya daga jihar Gombe, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda kuma ɗaya daga cikin wanda suka tafi tafsiri aka fafata kuma ya dawo da kuma ayyuka na alkhairi. Allah ya ba da lada. Bari mu saurari malam ɗin. Allah ya taimaki malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Mai girma jagoranmu a wannan tafiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, masu girma 'yan majalisa ta wannan ƙungiya ta ƙasa, sauran 'yan uwana da manyan malamanmu da muke tafe tare daga Gombe, 'yan agaji da 'yan jaridu da social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakumullah, farko kamar yadda aka saba, mun yi wannan tafiya da jama'ar jihar Gombe, kowace ƙaramar hukuma tana da wakilai. Sannan kwamitoci da muke da su, kamar yadda kuka yi umarni a kafa waɗannan kwamitoci, kowane kwamiti mun kafa muna da shi, sannan kuma dukkan kwamitocin suna da wakilai.
Domin yi mitin cewa kowa ya zo ya ji don mu samu sauƙin bayani. Akramakumullah, kamar yadda aka sani, mun zo farko mu jaddada mubaya'a ba dan ta tsufa ba. Na gani a wani littafi da aka buga a Mamlakatul Arabiyyatus Saudiyya cewa wa yustahabbu tajdidul mubaya'a, ana so a jaddada mubaya'a. Akramakumullah, muna ƙara jaddada mubaya'a ga wannan tafiya, ga wannan jagoranci da wannan aiki da kake yi. Allah ya ji kan mu'assisi na wannan alkhairi, a Shehu Ismailu Idris ibn Zakariya. Akramakumullah, a wannan karo an tura mana malamai a jihar Gombe daban-daban guda 10, kuma kowane malami mukan yi waya mu tambaya meye damuwa in akwai, meye matsala in akwai, mu tuntuɓi su shugabannin wannan yankin. Alhamdulillah, akramakumullah, waɗannan malamai muna ƙara addu'a gare ku da Allah ya yi muku ilhamar zaɓo su kuma a tura su jihar Gombe. Muna godiya ƙwarai da gaske, sun yi aiki, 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 musamman wanda yake cikin herkwatar jiha. Waɗannan bayin Allah, akramakumullah, sun isar da saƙon Allah, sun isar da wakilcinka, sun isar da wakilcin Izala. Allah ya saka musu alkhairi. To bayan wannan, akramakumullah, kamar yadda mu aka tura mu wurare daban-daban, kamar ni ka tura ni Birnin Kebbi da Jega. Sannan mataimakina ka tura shi birnin Kano, Shatiman Borno, a Sheikh Colonel Adamu Girbo Muhammad ka tura shi jihar Nasarawa a garin Lafiya. Sannan akwai Mai Kwalmani, Malam Usaini Muhammad Kumo, wanda ka tura shi Jama'ar Iya, kuma tsakani da Allah wato ya samu gagarumin nasara kamar yadda saura ma suka samu. Sannan malaman da ka tura ɗin guda 10 kamar yadda na faɗa, da mu da aka fidda mu waje, tsakani da Allah akramakumullahu duk an samu gagaruman nasarori da ba a taɓa samun irinsu ba. Don bayanan da kowa yake in ya zo yakan ce tun da aka fara tura mai tafsiri a garinsu ba a taɓa samun nasara irin wannan karon ba. Shi mai tafsiri yana faɗa yana ɗan ɗari-ɗari, kar a ce ya yaba kansa, watakila tawadi'u. To su ‘yan garin in sun zo su suke bayyana haƙiƙanin al'amarin da ya faru. To akramakumullah, nan muka fahimci cewa lalle wannan aiki ya yi nasarori ba kaɗan ba. Akramakumullah, bayan wannan, kamar yadda aka sani, alhamdulillah, mu a jihar Gombe Allah ya taimake mu da haɗin kai da aiki don Allah gwargwadon hali da kuma jajircewa. Wa'azi bai taɓa tsayawa ba, makaranti ba su taɓa tsayawa ba, kullum sabbin makaranti muke samu, sannan sabbin masallatai muke samu. Dab da mu tafi tafsirin nan muka buɗe wasu masallatai guda biyu na Juma'a, kuma dukkansu wasu bayin Allah ne. Muna da fili sai su ce za mu gina masallaci, wani kuma ya sai filin ya gina masallacin, ya ba mu takardin, a yi shaida, a yi komai. Saboda haka akramakumullah, muna samun nasarori na ci gaban wannan aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Bayan wannan, akramakumullah, wannan ƙungiya huɗarmu da jami'an gwamnati tana da kyau, iyakar kyau, akramakumullah. Don duk lokacin da kuka yi hudda da su, ko kuma kuna ganin alamu na yadda muke kyakkyawar hudda da su, da ma'aikatan gwamnati, da 'yan siyasa, da sarakuna, musamman sarakuna. Malamanmu da suka je tafsiri, kamar yadda kuka koyar da mu, sukan je su yi ziyara ga sarakuna, ga jami'an tsaro, da duk wanda ya cancanci a je a ziyarce shi, a yi masa nasiha kuma a yi masa addu'a ta cin nasara a aikinsa. To akramakumullah, duk gaba ɗaya kowa daga cikinsu abin da yake faɗa cewa don Allah idan kun koma ku je ku gaida a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, kuma ku faɗa masa muna tare da shi. Wannan An faɗa min shi, ban san iyakacin mutanen suka faɗa ba. Saboda haka, akramakumullah, mun samu nasarori masu yawan gaske, saboda su malaman da ka tura ɗin nan, muhadarori na maza, muhadarori na mata, muhadarori na matasa a ɓangarorin ilimi daban-daban, musamman abubuwan da muke da ƙishirwarsa, muke buƙatar mu ƙara saninsa da kyau. Akramakumullah, waɗannan malamai sun yi waɗannan ayyuka, muna fata Allah ya fi mu yabawa. To akramakumullah, bayan wannan ni ka tura ni garin Birnin Kebbi da Jega, kuma alhamdulillah, kamar da kuka sani, tafsiri ne sau biyu, ɗaya a Birnin Kebbi, ɗaya a Jega. To akramakumullah, kamar yadda suke faɗa, sun ce na je jihar sau shida, akramakumullah. Suka ce wai duk sauran wai kamar ban yi abin da ya kai iyaka ba sai wannan karon, in ji su. Amma dai akramakumullah, ni na san na samu taimakon Allah. Ni kaina na san cewa lallai yadda aka gudanar da aikin bana tsakani da Allah ya sha bamban da sauran shekarun. Allah ya ba mu lafiya, ba mu taɓa fashi ba ko sau ɗaya, sai rana ɗaya a Jega da aka yi ruwan sama, nan ma ruwan sama ne ya hana mu yin tafsirin. To akramakumullah, su kwamitocin tafsirin sun yi duk abin da ya kamata na kyautatawa, kuma sun ce in zo in gaishe ka da kyau da kyau da kyau. Sauran bayanai suka ce sai sun zo da kansu. Akramakumullah, waɗannan su ne takaitattun bayanai akan waɗannan tafsirai da aka yi a wurare daban-daban. Fatanmu Allah ya ɗora mana a mizani, kuma fatanmu mu ɗore da waɗannan ayyuka watanni 11 da suke tafi kafin Ramadan, mu ɗore da waɗannan karantarwa da tafsirai ɗin da koyarwa, ba mu ɗaure ƙur'ani kamar yadda saura suke ce sun ɗaure ƙur'ani. Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ma ɗaure ƙur'ani, kullum ƙur'ani ma kunce ke, muna karantawa gwargwado, muna fassarawa, muna fata Allah taimake mu. Akramakumullah, zan tsaya a nan. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku nasara, Allah ya ɗora ku akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai mutane biyu, akwai Red Cross, akwai kuma su Ansaru Sunna. Kuma muna cikin yi na ga ɗaya daga cikin manyan daraktoci da suke lura da NTA, Alhaji Sani bin Salihu, muna roƙon ya shigo ciki. Hafiz Malaminu, sai a karɓi kawu. Bismillah, bismillah. To yanzu a gurguje za mu bayar da wannan abun magana, sai dai shi shugaban kwamitin masallatai ya roƙi ko da kalma biyu ko uku, Sheikh Adamu Girbo, Lieutenant Adamu Girbo, Sheikh Lieutenant Adamu Girbo retired, wanda kuma shugaba ne da yake lura da kwamitocin wato masallatai na ƙasa, Kanal Adamu Girbo retired, wanda kuma yake lura da masallatai na ƙasa baki ɗaya, na Juma'a da na kamsu salawati da na Idi baki ɗaya, kuma babban mai gidanmu ne a wannan tsari. To, yanzu Red Cross kuna da minti 1 saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nuruddin Hussein Magaji. Ni shugaban fannin ba da horarwa ne a First Aid a Nigerian Red Cross Society a nan branch na Plateau State. Ƙungiyar agajin Red Cross Society muna nan a Najeriya gabaki ɗaya da kuma duniya gabaki ɗaya. Tare da ni akwai sauran wakilai da muka zo da suna ƙungiyar agaji na Red Cross. So a gurguje mun zo mu gaisuwan sallah da kuma godiya da gudunmawa da ake ba mu na ƙungiyar agaji ta da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da kuma taimako na jagoranci na Alshek da yake yi mana na gudanar da ayyukanmu. A koda yaushe idan rigima ta afku ko wani abu, kusan a dokance zaka ga mu ƙungiyar agajin Red Cross ne muke fitowa domin mu taimaka jama'a wanda suka ji ciwo da wanda suka rasu. To hakan ne yasa irinmu irinmu muka shiga domin mu zama wakilan al'umma wajen yin adalci da.
Da kuma taimakon mutane wanda suka samu ciwo, wanda muna yin wayannan ayyukan kusan a ko'ina da ake rigingimu a Najeriya. Fannin aikin da muke ko a 'yan shekarun nan, akwai 'yan ƙungiyar agaji namu na nan wanda mun musu training na first aid shekara 2 da ta wuce, kamar mutum 30, wanda na ga wasu a nan wanda muka yi musu training ɗin tare da jagorancin ƙungiyar agajin Red Cross ta duniya. To kullum ƙofofinmu a buɗe take idan da cikin ayyukanmu nan da muke yi, wanda da yawan an yi rigima mu muke fitowa mu yi, in an ga akwai wani gyara ko kuskure ko wani abu da ya kamata mu yi, to Allah za a iya mana magana, ƙofar mu a buɗe take domin mu gudanar da aikin yadda za a taimaki jama'a a sauƙaƙa musu cikin sauƙi. To zan tsaya a nan wurin, kuma Allah ya saka da alkhairi da duk gudunmuwar da ake bamu. Mun gode. Yawwa.
Kwamanda, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje, tunda ba lokaci, zan mayar da abin maganan wurin Fadilatu Sheikh domin ya gabatar da jawabi. Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Gaskiya kamar yadda kowa yake ji kuma yake gani, wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce ta murna da farin ciki da godiya ga mahaliccinmu Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya mana baiwa da imani da musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, lallai addini karɓaɓɓe yardaje inda Allah wajen Allah al-Islam shine musulunci, wanda a cikin tsarinsa akwai salatu idil fitri wa salatu idil adha, wanda Bahaushe yake cewa ƙaramar sallah da babbar sallah. Wataƙila abin da ya sa ya faɗa haka don ya ji ana kiran idul adha idul akbar, to sai idul fitr sai ce ƙarama, amma ba wai ƙarancin daraja da albarka ba ne. To gaskiya cikin tsarin musulunci ya baiwa haɗa kai akan gaskiya mahimmanci. Kullum kar mutum ya dinga tafiya shi kaɗai, babu haɗin kai da abokan rayuwa, domin duniya kasuwa ce wadda Allah ya kawo ga nan kowa da irin sana'ar da ya zo yi. Ita kasuwa tana da ban mamaki. Wani in ya tafi zai je auno abincin ciyar da iyali, akwai shi a kasuwa ko? Wani zai sayar da hajja don a yi sutura, akwai shi a kasuwa. Wani zai sayar da ruwa, akwai shi a kasuwa. To na faɗi masu kyau kamar uku. Wani kuma zai je kasuwa yankan aljihu. Allah ya kiyaye mu, ko su ma ba a samu su. Yawa, wani kuma ire-iren. To amma ala ayyi halin, duk da mutum zai yi, mu ɗauki gurin kyau ɗin, mu zamanto mutane masu zama lafiya da sauran jama'a. Amma yanzu nan da aka tashi bayani, kowa da sunansa. Sunana ba shine sunan Malam Hamza ba, ko? ‘Yan agajin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna aikin agaji suke yi, amma an san sunansu. ‘Yan agajin Red Cross su ma aikin agaji suke yi, kuma an san sunansu. ‘Yan agajin Fityanul Islam agaji suke yi, kuma an san sunansu. ‘Yan agajin Jama'atu Nasrul Islam agaji suke, kuma an san sunansu. To duk mai gaskiya baya ɓoye sunansa. Yawa, a san kowaye kai, in dai ka yarda. Yanzu kamar ni, in aka ce me addinin ka, sai in ce musulunci. Kuma in ka samu wani kiristan ka ce me addinin ka, sai ce kiristanci. In ka samu wani kuma ɗan communist ne baya da addini, in ka ce me kai kirista ne, sai ce shi ba kirista ba ne, shi bai yadda ma za a yi tashin kiyama ba, ko babu su. Yawa, to amma abin da nake so in jawo hankalin mutane, in za mu yi abu mu yi gaskiya.
Kar ka zo ka rabawa mutane tunani ka ce Kirislam. Wannan ƙarya ce, wannan munafunci ne. In Islam, Islam. In Christianity, Christianity. In addinin Yahudanci, Yahudanci. In bautar dodo, bautar dodo. Kowanne daban yake. Kuma shi yasa ai muke wa'azi. Wanda ya gamsu da Islam ɗin sai ce shi ya dawo. Wanda bai yarda da Islam ɗin kuma shi ma sai shi kuma ya ce ya fita. Ko akwai wanda baya da yanci ne? To amma munafunci ne ka zo ka ce Kirislam, wannan yaudara ce. Mun sha wuya ainin game da munafukai. Wanda ya zo da sunan musulunci ya shiga masallaci ya jefa bom, musulmin ne? Ba mu yi wahala da irin wa'annan ba? Ko ban kira suna ba za ka tuna, in na ce a tuna min sai ka ce Boko Haram. Ai Islam daban, Boko Haram daban. Wani musulmi ne zai shiga masallaci ya je ya jefa bom? To ni a gani na ma shi Boko Haram ba Kirista ba ne. Ko ba sa jefa bom a coci? Ta kaga ba Kiristoci ba ne. Sannan kuma shi kasuwar shanu ita kuma laifin mai ta yi? In ya ce shi ɗan siyasa ne, to siyasa awaki na jefawa wani fati ne ƙuri'a? To me yasa aka je aka jefa musu bom? To ƙungiyar shaiɗan ce wanda ba ta da gaskiya. Ni a guna kaman 'yan corona suke. Corona ƙungiyar Iblis ce, domin ta cuce mu, mu musulmi. Ta zo ta ce mu daina sallar Juma'a. Wace cuta ce ta kai wannan? Kiristocin ma ta ce su rufe coci, ko ba yi ba? To wanda ba musulman ba ma kiristoci ba sun ce lockdown, a rufe maka ƙofar gidanka ba tare da kayi laifin komai ba, a kulle mara laifi. Daidai ne? Corona ta kulle ko bata kulle ba? Sannan sun cura allurai, sai ‘yan uwansu daga ƙasarsu suka ce, ‘yan Afirka ku yi hankali, an shirya allurar don a kashe ɗan Afirka ne. In wani bai ji ba, wani ya ji, amma dai ni na ji. To kun ga, to mu ɗan Afirkan nan mu muka zaɓa wa kanmu mu zauna Afirka ko Allah ne? Waye Afirka ɗin? In ya zaunar da mu, me laifinmu? Waye Turai? In ya zaunar da su a Turai, me laifi? Allah baya laifi. To sannan ku zo ku ce wai mu sai an kashe mu. Wannan tunani baya da kyau. Shi yasa na fito nake cewa ƙarya suke yi. Masu ragon jini da neman karɓan kuɗin abokan gaban Najeriya suka yi ta zagina. To, amma in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ja maka, ka biya. To yanzu kuma ita kanta corona ta zama tsohon yayi. Sai ka je ka sauka a London ba face mask. Sai ka zauna a sauka a Italy ba face mask. Sai ka je wato ƙasar Faransa ba face mask. Ina magana ku na cewa ga mutuwa can za ta kama wanda bai sa face mask ba? Kai jama'a, mutuwa ba ta da magani. Wanda ya ce tana da magani maƙaryaci ne, kuma sai ya kunyata duniya da lahira. Saboda haka na kiranmu da sunan Allah, kar a yaudari mutane. Kar ka ce Kirislam. In Islam, Islam. In Christianity, Christianity. In bautar dodo, bautar dodo. La ikraha fid dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Haka Allah ya gaya mana Alqur'ani, ba a tilasta mutum addini. Ba za ka zo ka ɗau bindiga ka ce dole Kirista sai ka yi sallah ba. Yana da ‘yanci ya zaɓa, yana da ‘yanci ya ƙi zaɓa. Professor Daud Ojobi, Kirista ne, bishop ne, ya ɗauki makami mai yawa. Sun yi ta rigima da Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi lokacin da yana bishop a Kaduna State. Amma ƙarshe ya je har Italy, ya je gidan Fafaroma ya shekara 9. Da yake ilimi shine abin yaƙi a ruwan sanyi, sai ga Professor Daud Ojobi ya musulunta. Ya zo ya yi rubutu wanda yana nan da rai, ya sani na.
Ya faɗi ga hujjoji, ga hujjoji, ga hujjoji. Wanda ya yarda da bayanansa, ai Kiristocin ma sun yi ta musulunta ko? Kuma a cikin musulman mun samu wayanda su kuma suka bar musulunci, ko ba a samu? Ɗan adam yana da yanci, amma munafunci ba kyau, ba Kirislam. Ina so in gaya muku, ba Kirislam. Wanda suke karɓan kuɗaɗen Yahudawa a ɓoye su zo za su raunana aƙidar musulmi, ku ji tsoron Allah, ku tuba. Ba wanda zai rayar da kai ran da Allah ya karɓi ran. Ba wanda zai baka rai idan Allah bai baka ba. Ba za ka iya yin arziki ba sai Allah ya arzuta ka. An yi abin kunya ran da aka ce ka yi karatu, ka gane karatu, ka karɓi kuɗi, ka rufe ilimi, ka cuci mutane. Wanda yake waccan muguwar kasuwanci ya tuba, Allah ya keɓo bayi. Bayan haka, ina godiya shugaban majalisar malamai, ayyukan da kuka yi, da yadda muka tura malama kuka riƙe mana su da amana, da yadda ku inda aka tura ku, wato duka rahotanni sun zo ofis ɗin da nake aiki cewa ku mutanen Allah ne, kun yi aikin Allah. Mun gode Allah, da wani a ciki ya je ya ɓata sunan da ya shafe mu duka. To tun da ya kirki kuma darajar tamu ce duka. Kuma wannan ƙasar Najeriya ta Allah ce, ƙasar Saudiya ta Allah ce, ta ƙasar Italiya ta Allah ce, Burtaniya ta Allah ce, Amerika ta Allah ce, duniya ta Allah ce, lahira ta Allah ce. Mu kuma bayan Allah ne. To mu zauna da juna da gaskiya da riƙon amana. Bambancin addini ba zai hana mu rayu ba. A 'yan sandan Najeriya akwai musulmi, akwai Kirista, akwai 'yan communist marasa addini, amma in su shiga tsari na gwamnati za a tura su ko'ina, za su je su yi aikin. In sun bi ka'idar aikin, wanne ne ba za su wa amfani ba? To don haka banda munafunci, banda munafunci, mun ga sharrin munafunci, tunda mutum zai sa riga da rawani ya shiga masallaci, ashe ba musulmi ba ne, ya jefa bom. Wani ya sa necktie da coat ya shiga coci, ashe ba Kirista ba ne, ya je jefa bom. Munafunci bala'i, ko a lahira su ne suka fi taɓarɓarewa a cikin 'yan wuta. Allah ya kiyaye mu daga munafunci. Kuma na gode da wannan wato darajawa da kuke mun sanadin wa'azi, sanadin gamsuwa da wannan wa'azi. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ka taimake mu, ga zaɓe na zuwa. Allah ka ba da amananmu a hannun masu tausayinmu. Allah muna roƙonka kar ka haɗa mu da miyagun 'yan siyasa. Allah duk ɗan siyasa mai mugunta, Allah kar ka ba shi iko a kanmu. Wanda ya ɓoye yana munafunci, Allah ka jarrabe shi da tonan asiri. Allah ka ɗora mu akan daidai. Kuma ina godiya ga ku 'yan Red Cross nan da kuka zo, ba ku yi munafunci ba. Kun zo da cross ɗinku a gaban riga, ko ba gani ba? Yawa, sun zo sun ce mana so 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne, sun sa uniform ɗinmu ne. Da suka zo wajenmu, wani ya zage su, wani ya doke su, mun san su, sun san mu. Na yaba Malam Rabi'u Musa, daraktan agaji na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sun fito daga Kaduna State, sai suka tarar da motar Kiristoci ta yi haɗari, sai suka ɗauko a motar mu ta ƙungiya, suka taho da su, suka kai su asibitin Jude, tun ma yana nan cikin gari. Sai zo ana sauke su, aka ga kuma ga 'yan uniform na 'yan agajin Izala, suka ce, ya kuka ɗauko Kiristoci? Suka ce, ai mu muna aikin ceton rai ne. Musulmin na da rai, Kiristan ma na da rai. Musulmin na da lafiya, Kiristan ma na da lafiya. Mu Ubangijinmu Allah ya nuna mai rai ko kare ne ka taimake shi, Allah zai baka lada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari tun zamanin Bani Isra'ila, wata karuwa ma ta ba kare ruwa, Allah ya mata gafara. To ashe ka ga balle dan adam. Suka ce dan haka muka yi. Wallahi sanadin wannan taimakawa Kiristocin da suka yi, akwai ƴan uwansu da suka musulunta. To da yaƙi ne, da zagi ne, da doka ne, da gaskiya ce, da riƙon amana, da cika alƙawari.
Saboda haka duk 'yan Najeriya mu zauna lafiya. Ƙasar mu Allah ya ba mu. Kar mu ce Turawa sun fi mu, ba gaskiya ba ne. Idan kai ƙira, za ka iya yin ƙirar da za ta fi ta Bature. Idan kai noma, za ka iya yin wacce ta fi ta Bature. To idan zuciyarka ta mutu, sai ka sayar da ƙasarka ya je ya turo maka ciwo. Suna ta turo ƙwaya, don Allah kar ku bar 'ya'yanmu suna shan ƙwaya. Idan ya raba ka da hankali, ka yi asarar mutuntakarka. Allah ka ɗora ma kan daidai. Wanda duk bai gane gaskiya ba, Allah ka buɗe mar ƙofa. Allah ka tabbatar da mu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Allah ka raya muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu ka samu aljanna firdausu da rahamarka. Wannan ƙasa da muke rayuwa a jihar Filato, Allah ka zauna da jihar Filato lafiya. Ka taimaki Barista Lalong, don ni a ganina ya fi wanda ya wuce son zaman lafiya. Mai son zaman lafiyan ya fi mai son faɗa. Allah ka taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, ni a gona ya fi wanda suka wuce son zaman lafiya. Domin ran da ma ya shiga gwamnati, tun ma bai fara komai ba, sai aka fara dawo da kuɗi ana gudu ana bari a filin jirgin sama. An samu wani shugaban da aka mar haka? To ashe ana gano mai gaskiya, to mai gaskiya ya fi maƙaryaci. Allah ka ɗora ma kan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina godiya inda aka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, da mu da ku muna wayanda Allah ya wajin kai da rahama bisa ga imani da musuluncin da Allah ya ba mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah ya ba da lada, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Muna fata waɗanda kuma suke waje su kuma za su ɗan yi haƙuri, idan wannan tawaga ta fita sai su shigo, kuma abubuwan dai duka sai haƙuri. Da haka wanda suke can kan hanya sai a buɗe wancan gate ɗin don a samu a fita da sauransu. Yawwa, a buɗe.